يفقهوا قولي.
Sannan.
واجعل لي وزيرا من أهلي.
Who?
هارون أخي. اشدد به أزري وأشركه في أمري.
Saboda me?
كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.
Fa iza qudiyatis salatu.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu wadhkurullaha kathira.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا.
Yawa.
واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Wa shu'ara'u.
والشعراء يتبعهم الغاوون.
Alam tara.
ألم تر أنهم في كل واد يهيمون.
Wa annahum.
وأنهم يقولون ما لا يفعلون.
To ka zo dan gari.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا.
Full stop, full stop, full stop, full stop, full stop. Duk wannan ambaci Allah kasira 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 kasira, a ina muka same su? To ya ka yan bidiya kuke cewa yan izala ba sa son zikiri? How? Why? Da gaske ne ba ma son zikiri?
Ne.
Akwai mai son zikiri kamar Ahlus sunna? Akwai masu riƙe zikiri kamar Ahlus sunna? Ahlus sunna su suka fi kowa riƙe zikiri, amma sai dai mun ce in za a yi zikirin, a yi zikiri na sunna. Ya ake zikiri na sunna? Cikin natsuwa. Ya ake zikiri na sunna? Cikin kwanciyar hankali. A ƙasa mai tsarki Amina, Sheikh Abdullahi Bala Lau shugaba suna tattaunawa da ni gingime mai malamin bidi'a a Najeriya. Ya ce, to ya na ganka da carbi kana ja a hankali a hankali cikin natsuwa? Ya ce haka annabi ya karantar. Ya ce, to ya kai mutanenka a Najeriya kake bari suna tsalle, suna dukan ƙirji, ana kunar bakin wake ana? Ya kalli shugaba ya ce, to in sun haukace ya na iya da su? Wai su yi me? Wai su haukace ya iya da su?
Mu faɗa. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول.
Ya yi ɗan gari.
ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Allazina amanu wa tadma'innu qulubuhum tafi suratul
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Allah madaukin sarki ya ce wazkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci Ubangijinka a cikin ranka. Tana yiwa wani bai gane ba, sai Allah ya ce tadarru'an, kai kana mai kankan da kai. In an ce fi nafsika akwai ihu? In an ce tadarru'an akwai tsalle? Tana yiwa wani bai gane ba, dan akwai wanda bai da fahimta da wuri. Sai Allah ya ce wa kifatan, a ɓoye. Ka in ba daƙiƙi sosai ba, akwai wanda ba zai gane wannan ba. To akwai wanda daƙiƙancin shi wannan ɗin ma ba zai gane ba. Sai Allah ya ce wa dunal jahri minal qawli, ba tare da ka bayyana da ƙarfi ba, in ji Allah. Ban gane ba. Ni a wajena duk toshewa kwakwalwarka ya kamata ka gane wannan. A waccan ayar Allah ya ce allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, kuma zukatansu suna samun natsuwa da ambaton Allah. Sai Allah ya ce ala, ku saurara, bi zikrillah tatma'innul qulub, da ambaton Allah zukata suke samun natsuwa. Kenan zikiri me yake sawa?
Natsuwa.
Kenan ya kamata a garin Aleru in mun samu zakiru ya zama yafi kowa me?
Natsuwa.
A jihar Kebbi in an samu zakiru ya fi kowa me? To amma akwai zakiru na tsatse? Kenan ashe zikirin da muke fada da shi shine zikiri na bid'a wanda aka yi shi babu natsuwa.
Kawai ka zo ana dukan ƙirji, ana ƙunar baƙin wake, ana Allahu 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 Allah. Kuma in za ka kai dan Allah, kai dan wa? Da akwai wanda aka rinka dan tada ƙura, ana mu zikirin mu muka yi mu ji daɗi, duk wani mai gemu ya ji haushi, Allahu la ilaha. To yanzu wannan yayi dan Allah? Tsakanin ku da Allah, wannan dan Allah yayi? Dan me yayi? Dan mai geme ya ji me? To wanda yayi dan mai geme ya ji haushi yana da lada? Kenan idan za a yi, ayi mai ayi a cikin natsuwa. Yanzu ku je Kano, ga Dr. Pakistan yana nan, zakirai da dama sun haukace. Haka za ka ga zakiru ya biyo titi kan hanya, yara na bin shi yana la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah Allahu. To ya ja baki, sai yara su fasara, sai yara su ce malamai ku ci tsire amma kar ku yarda takarda mai maiko. An samu matsala ko ba samu matsala ba? Kenan wane ne ya ce ai zikiri?
Allah.
Me yasa Allah ya ce ai zikiri da yawa? Malamai suka ce dalili na farko, in ji Allama Ibn al-Qayyim al-Jawziya, ya ce huwa aisarul ibadat. Duk ibada ba mai saukin zikiri, tafi komi sauƙi, saboda harshe Allah ya yi shi yadda zai ta motsawa bai sha wahala ba. Yanzu irin yadda na motsa harshe na na fara yin magana daga hawa na mimbarin nan, da kafa nake motsawa da yanzu an nemo mun kujera na zauna na gaji. Haka ne? Da hannu nake motsawa zan gaji ko ba zan gaji ba? Babu wata gaba jikinka da zaka iya motsa ta da yawa ba a samu matsala ba kamar harshe. To Allah ya yi harshe da yadda za a yi ta motsa shi ba a shiga halin ni'yasu ba, ba a shiga arkana ba, ba a ci bala'i ba. Wannan ne dalilin da yasa sai Allah ya ce in za a yi zikiri, a yi zikiri da me? Da yawa. Kuma shi zikiri babu ibada da ta fi shi lada, ba ibada da ta kai shi daraja, kuma babu ibada da barinta yake da hatsari kamar zikiri. Shi zikiri idan ka bar shi ka shiga bala'i. Shi yasa maluman sunna ba sa wasa da zikiri. Duka inda ahlus sunna suke ba sa wasa da azkar, saboda duk wanda ya bar zikiri bala'i biyu Allah zai hada shi da shi. Da ka bar ambaton Allah, ka manta da Allah, Allah zai hada ka da bala'i biyu. Bala'i na farko a duniya, bala'i na biyu a lahira.
Na'am.
Wani bala'i ne za a hada ka da shi? Ka manta da Allah, sai Allah ya sa ka manta da kanka. Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Allah ya ce kar ku zama kamar waɗanda suka manta da Allah, sai Allah ya mantar da su kawunansu. Da ka manta da Allah, baka zikiri, baka ambaton Allah, duk abin da zai jawo maka alheri a lahira sai Allah ya hana ka daman ikon yi, sai ka manta da dukkan ayyukan alkhairi, sai ka zama ɗan sharholiya. Kamin ka ankara ka ji ka a kabari, ka yi tazarce zuwa jahannama. Bala'i na farko da zaka samu a duniya kenan. Bala'i na biyu kuma, in ka je lahira Allah ya saka a wuta kuma ya manta da kai a wuta. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Qala kazalika.
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
To ya za a yi? Allah ya ce wa man a'rada an zikiri, wanda ya kauda kai daga ambatona, daga zikiri na, inji Allah. Matsala ta farko, fa inna lahu ma'ishatan danka, zai haɗu da rayuwar kunci tun daga nan duniya, cikin bala'i za ka gan shi. To akwai bala'in da ya wuce ana tsakar rana ka fito cikin rana, ga rana na dukan ka, kana tsalle kuma ka dunkula hannu kana kirɓar kanka da kanka tun kan mala'iku su da ke ka a lahira. Kai jahannaman tun daga nan ka fara ɗanawa saboda ka fi kowa rashin hankali. Fa inna lahu ma'ishatan danka. Allah ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, in kiyama ta tsaya za mu tada su makafi, inji Allah. Qala, zaka ji irin wannan mutum ya ce rabbi, ya ubangiji, lima hashartani a'ma, saboda menene ka tada ni makaho ya Allah?
Wa qad kuntu basira, alhali a duniya na kasance ina gani. Qala, sai Allah ya ce masa, kazalika atatka ayatuna, haka nan ayoyin mu suka zo maka, fa nasitaha, ka manta da su. Wa kazalika al-yawma tunsa, haka yau zan jefa ka cikin wutar jahannama in baka a ciki, inji Allah madaukakin sarki. Allah ka raba mu da shiga jahannama balle a bar mu a ciki.
Amin.
Zikiri ya ku bayin Allah, babu ibadar da take da lada kamar zikiri, babu ibadar da take da falala kamar zikiri. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, laqitu lamma usriya bi Ibrahim al-Khalil alaihi salam, faqala ya Muhammad اقرأ على أمتك السلام وقل لهم إن الجنة طيبة التربة وعذبة الماء وأنها قيعان وجراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da aka yi Isra'i da ni, ya ce na haɗu da Annabi Ibrahim Khalil, badaɗayin Ubangiji. Sai Annabi Ibrahim ya ce da ni, ya kai Muhammad, idan ka koma duniya ƙasa, ka fada wa al'ummarka ina isar da gaisuwa zuwa gare ku. Annabi Ibrahim yana yi wa al'ummar manzan Allah sallama. Allahu akbar.
Allahu.
Bayan wannan ka faɗa musu cewa aljanna da Allah ya tanada, turɓayarta mai kyau ce, ƙasarta mai kyau ce, domin turɓayar aljanna ƙanshi take, tafi garin turaren almiski ƙanshi. Sannan ruwanta mai zaƙi ne, garari a garau, baya da zartsi. Sai dai kuma aljanna babu itatuwa a ciki, fegi za a baka fili sararin subhana. To ya za ka samu itatuwan lambuna da ake ba da labarin su? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da zikiri za a rinka dasa maka, da subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, da shi ake dasa bishiya aljanna. Da ka ce subhanallah, Allah ce ku sa mashi mangoro, walhamdulillah lemo, wala ilaha illallah gwaiba, wallahu akbar apple. Idan ka je aljanna ka ga lambun mutum ya fi naka kyau, to ya fi ka subhanallahi walhamdulillah. Kaka tambaya akai, kar ka yi me? Kar ka tambaya, daga nan duniya ka samu matsala. A hadisin Jabir dan Abdullah, Allah ya kara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce subhanallahi wa bihamdihi hiya girasul janna ya riqab wa kutiba lahu mi'atu hasanat wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'at. Manzon Allah ya ce za a baka lada kamar ka yanta bayi guda 10, sannan za a rubuta maka lada guda 100, sannan za a shafe maka zunubi guda 100. Manzon Allah ya ce wa kanat lahu hirzam min ash-shaytan fi yawmihi haza hatta yumsi. Sannan za ta zama kariya a gare ka, shaidan bai isa ya matso kusa da kai ba saboda wannan zikiri da kai har zuwa lokacin da rana ta faɗi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce da wannan ake samun kariya daga sharrin shaidan, shaidan ba zai matso kusa da kai ba, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A wani hadisin, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin mi'ata marra huddat anhu kadayahu walau kana misla zubadil bahr. Manzon Allah ya ce wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi sau 100 a rana ɗaya, Allah zai sa a shafe masa zunubansa gaba ɗaya, ko da zunubansa sun kai yawan kumfar kogi, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A wani hadisin na Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ana qula la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi shams. Ya ce in faɗi wannan sau ɗaya na fi ƙaunar wannan a raina akan a bani dukkan dukiyar da ke da duniya, duk abin da rana ta haska a bani a waje na bai kai darajar in samu damar faɗin wannan zikiri sau ɗaya ba. In ji wa? In ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man ƙala, a hadisi ingantacce, hadisin Anas dan Malik, ya ce man ƙala hina yumsi aw yusbih, duk wanda ya faɗa da safe, wato ainihin ko da yamma, inda safe ne ya ce Allahumma inni asbahatu ushiduka wa ushidu hamalata arshika wa mala'ikataka wa jami'a khalqika annaka anta Allahu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka Wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Manzon Allah ya ce za a yanta ɗaya bisa huɗu naka daga wuta. In ka ƙara maimaitawa sau biyu, an yanta rabinka daga wuta. In ka ƙara na uku, an yanta uku bisa hudunka daga wuta. In ka faɗa sau huɗu, an yanta ka daga wuta, ba kai ba shiga jahannama, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ya ce man dakala suqa fa qala la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir, kataba Allahu lahu alfa alfa hasanat wa maha anhu alfa alfa sayi'at wa rafa'a lahu alfa alfa darajat.
Allahu akbar.
Wannan hadisi, duk da wasu malaman hadisi sun ainihin wato raunana shi, amma Ibn al-Munzir ya inganta shi, wato ya ainihin hassana shi. Kai, hatta Imamu Shaukani ya hassana shi, hatta Allama Nasiruddin Albani ya hassana wannan hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya shiga kasuwa, da ya shiga kasuwa sai ya karanta wannan zikiri, ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa hayyun la yamutu biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Za a bashi lada dubu sau dubu, 1,000,000. A share masa zunubi dubu sau dubu, a share mai zunubi 1,000,000, a daga masa daraja wajen Allah dubu sau dubu, a daga masa daraja 1,000,000. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce ya ce duk wanda ya karanta sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abdu wa ana ala ahadika wa wa'dika masadatu, a'udhu bika Min sharri ma sana'atu, abu'u laka bi ni'matika alayya, abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant.
من شر.
Annabi ya ce wanda ya faɗi wannan da safe da yaqini, in ya mutu a wannan ranar tazarce zuwa aljanna. In ya mutu da yamma da yaqini, in ya mutu a wannan ranar tazarce zuwa aljanna. Ya ku Ahlus sunna, kada ku yi wasa da zikiri. Allah ya ce uzkurullaha zikran kasira. Wasa da zikiri hatsari ne. Wa man ya'shu an zikirir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu
ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين.
Na'am, wa innahum la yasuddunahum anis sabili.
وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون.
Bayin Allah, ka tashi da safe, kada ka manta da azkar na safe. Ka yi sallah asuba, ka karanta ayatul kursiyu, karanta qul huwallahu kafa uku, falaki uku, nasi uku, ka karanta asbahana wa asbahal mulku lillah la ilaha illa huwa ilaihin nushur, ka karanta asbahana ala fitratil islam wa kalimatil ikhlas wa sunnati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa millata abina Ibrahim hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Ka karanta wancan zikiri da muka ambata. Wayannan azkar na safe ku riƙe su ku ta yi, azkar na yamma ku riƙe su ku ta yi. Duk sanda kuka yi kuka kammala, ku ɗaga hannu ku yi addu'a, ku ce Allahu akbar, ku ce ya Allah, duk wanda yake zama dalilin zubar da jinin bayin Allah a Najeriya, Allah ka tona masa asiri. Ku ce ya Allah, masu zama dalilin zubar da jinin musulmai a Najeriya, Allah ka tona musu asiri. Idan masu mulki ne, Allah ka raba su da mulkinsu. In 'yan siyasa ne, Allah ka sa ta kife da su. In 'yan kasuwa ne, Allah ka karya tattalin arzikinsu. Idan suna takama da wayewa, Allah ka balidantar da su. Ya Allah, ka yi rugu-rugu da su, ka yi dugu-dugu da su. Ya Allah, ka sa su yi mutuwar kasko. Ya Allah, ka sa su yi mutuwar zana. Ya Allah, ka sa su yi mutuwar kwando. Ya Allah, ka bantaro bala'in da ka jefa wa Fir'auna ka jefa musu. Bala'in da ka tura mutanen Annabi Nuhu tura musu. Bala'in Adawa hada da su. Bala'in Samudawa sa musu. Bala'in mutanen Annabi Lutu hada musu da ita. Ya Allah, ka hada su da tsunami. Ya Allah, ka hada su da iskar Katrina. Ya Allah, ka turo musu addabur. Ya Allah, wayanda suka kashe Malam Ja'far, ya Allah ka hada su zaman lafiya a duniya. Ya Allah, wayanda suka kashe Malam Ja'far kaka ba su zauna lafiya. Allah ka hada su da bala'i. Allah ka tona musu asiri. Allah ka hana su sakewa. Allah ka takura su. Allah ka hada su da matsala. Allah ka ɗebo bala'in jahannama ko cikin kwankwalati ka juye musu. Ya Allah, duk wayanda suka kashe Allama Albani, Allama Albani Muhammad Awal Zaria, ya Allah, duk waɗanda suka zama sanadiyar mutuwarsa, Allah kai mana maganin su. Da wanda ya harba bindigar, da wanda ya ba da bindigar ya san za a harbe shi, da wanda ya ɗauki nauyi, da wanda ya biya, da wanda ya turo, da ejen da aka aiko, da wanda ya sani bai faɗa ba, da wanda ya rufe asiri, Allah ka bankaɗa su, Allah ka tona su, Allah ka yi rugu-rugu da su, Allah ka yi dugu-dugu da su, Allah ka haɗa su da bala'i. Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Masu son tada hankalin Najeriya, Allah kada ka ba su asa'a. Allah ka zauna da ƙasar mu Najeriya lafiya. Allah ka ƙara mata arziki. Allah ka ƙara mata wadata. Allah ka bar ta a haɗe, kar ka raba ta. Masu son raba Najeriya, Allah ka yi maganin su. Allah ka san su, ka fi ƙarfin su, Allah ka yi maganin su. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sati 2 tana da gagarumin wa'azi a cikin garin Zaria. In Allah yarda. Ɗaya, ya 'yan uwa musulmi, idan Allah ya kai mu gobe da safe, kafin da rana ko kafin da dare, a nan cikin garin Aleru muna da yin walima, kuma kun san walima Izala. Bayan an tattauna, an tattauna, kuma akwai ƙalan lahu wanda malamai za su gabatar da ƙarfe 10 a gidan kuma Malam Nasiru Gwanda ya ce in sanar da me? Wa'azi, Malam Nasiru ya ce in sanar da akwai dare a garin Sokoto. Allah kai mu gobe. Shugaba da tawagar saga baki ɗaya muna nan, Allah da muna tare. Nan na cikin Aleru na mata ne, in mu muka zo ba mu yi laifi ba. Amma dai in duk taron nan suka taru suka ji lasifika ba komai. To shi kenan, duk ma zo mu ji lasifika. Sai a yi wa mata ɗin. Kai, tun da ma abin ya zama haka, bari in gabatar da shi wanda ya gayyato mu ɗin.
الرحيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير الأمور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da yasa aka yi wannan taro na ɗaurin aure a Katsina, aka dawo Kaduna, yau kuma ga mu garin Aleru don yin walima. Ba shakka wannan tarurruka da aka yi sun shiga cikin tarihi. Ba nan garin kaɗai ba, har garin Katsina, musamman game da yadda na ji mutane suna bayani akan waɗannan taruka ɗin. Nan ma garin Aleru gashi iyakar gani na duk mutane ke gani. Wasu sun zo daga Sokoto, wasu sun zo daga Niger, wasu sun zo daga Katsina, wasu sun zo daga Zamfara, wasu sun zo daga Kano, da Gombe, kai har ma duk arewacin Najeriya gaba ɗaya. Saboda haka ina godiya ta musamman ga ilahirin jama'a da duk suka taru a wannan wurin, da kuma ilahirin jama'ar da suka je ɗaurin aure a Kaduna da kuma Katsina. Allah ya saka ma kowa da alheri.
Amin.
Bayan wannan, malamai sun yi mana jawabai masu muhimmanci ƙwarai da gaske. A cikin waɗannan nasihohi da aka yi, to abu guda kawai zan ce shine Allah maɗaukin sarki ya ce wal asr.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
To, wannan sura da Alaramma ya karanta, kusan duk bayanan da malaman nan suka yi tana cikin wannan sura ɗin. Walasar, Allah yana rantsuwa da lokaci. Wasu sukan ce wakati. Allah kaɗai ke rantsuwa da lokaci ko rana ko kuma wani abu mai kamar da haka. Amma ɗan adam an haranta mishi rantsuwa da wani abu in ba Allah ba.
Allahu akbar.
A cikin wannan sura, wal asar innal insana lafi kusur, dan adam yana cikin hasara. To, wannan magana ce mai nauyi ƙwarai da gaske, kuma in an ce a yi bayani a kanta, kila za a yi awa 1 ko awa 2 ana yi. Amma a cikin nasihohin da Sheikh Kabir Gombe ya yi, ya muku bayani, ya ce a gasganta yin zikiri. To, wannan ya ƙunshi ita wannan aya ɗin. Kada ka ɓata lokacinka, kada ka yi zaman banza, kada ka je kana ta yi da wani, shi ne giba, ko ba haka ba? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce algibatu ashaddu min zina.
Allah ƙara mana nasara.
To jama'a, aya ta 3 kuma, illal ladzina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. To wannan aikin da muka zo muna yi yau shine wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Mun tara mutane da kowane gehe na cikin ƙasar nan, kuma an yi kira gare ku, ku tsaya kan gaskiya, kuma a tsaya a kan haƙuri. Saboda haka, da wannan guntun jawabi, ina ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙaddari mun hallara a wannan wuri, kuma malamai suka gabatar da nasihohi daban-daban. Allah Ubangiji shi albarkaci abin da muka ji. Allah shi albarkaci wannan aurika da aka yi. Idan ku zo wannan lafiya, Allah Ubangiji ya mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, mun gode.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ka san yara matasa ba ka raba su da wani abu. Shi yana ta ƙoƙarin abin da zai tafi lahira da shi mai kyau, kai kuma kana cewa ya zama shugaban ƙasa. Ya ce maka yana nema? Yaushe ya gaya maka? To, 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 Allah ya bashi. Sun sauka? Na'am. Kila wajen rabi muka yi, don na ji sun damu cewa sai da safe. Ni dai ka alhamdulillah na samu lafiya. Alhamdulillahi. Sheikh Muhammadu Rabi'u Daura na so a ce sai ya hawo yanzu. A'a, a'a, ku saurara. Muna da shugabanci. Bari idan shugabanci ya zai ba ku dama ku gaisa in shugabanci ya bari. Amma yanzu bari in gabatar da Shugaban ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya, jagoranmu, jagoran alhairi, muna masa addu'a Allah ya ƙara ba mu cin nasara da irin wannan tafiya da ake yi. Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau, bismillah. Alarama Nasiru Salihu Gwandu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشريكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ذلك هو الفوز العظيم. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم، قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا، مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير. ألم يان للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها، قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر.
الله أكبر.
ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana ‘yan Izala.
Allahu akbar.
Mutanen Aleru,
Na'am.
mutanen jihar Kebbi, Ahlus Sunna na Najeriya,
Na'am.
assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya tara mu a wannan wuri mai albarka, a wannan gari na Aleru, ba don komai ba sai don walima na aure na 'ya'yanmu, 'ya'yan minista kuma sanata kuma tsohon gwamna kuma uban Izala.
Allahu akbar. Ƙwarai.
Alhaji Adamu Aleru. Wannan aure muna addu'a Allah ya sanya albarka mai yawa ciki.
Amin ya Allah.
Wannan bawan Allah yana da kima da daraja ƙwarai a wurinmu, kuma yana cikin iyayen wannan ƙungiya a Najeriya.
Ƙwarai.
Yana cikin waɗanda in abu ya taso na wannan ƙungiya yakan ajiye komai nashi sai ya tabbatar da ƙungiyar nan buƙatar ta ta biya. Muna fatan Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Da sauran ire-irensu. Wannan taro da muka yi a Lagos, na Lagos Conference, da shi aka yi, kuma kun ji jawaban da ya yi a wurin wa'azin dare, da shi da Yariman Bakura, limamin shari'a.
Ƙwarai, Allah ya saka. Allahu akbar.
Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara sanya albarka cikin rayuwarsu da rayuwarmu baki ɗaya. Allah shi mana jagora.
Amin.
To mutanen Aleru, wannan taro ya yi kama da taron wa'azi na ƙasa baki ɗaya.
Ƙwarai da gaske, shi ne ma.
Ya ma fi taron wa'azi na ƙasa baki ɗaya, ya yi kama da taron wa'azi na Afirka.
Allahu akbar.
Domin ta ko'ina jama'a ne suke cikin wannan gari.
Jama'a.
Na tabbatar da in aka ce kowane mutumin da ya zo ya ɗauki mutum ɗaya daga cikin mutanen Aleru ya tafi da shi, ina ganin kowa sai wani ma sai ya rasa wanda zai kama. To amma ba mu zo kama kowa ba, da alkhairi muka zo.
Allahu akbar.
Mun shigo Aleru da alkhairi, kuma alkhairi ya sauka, littafin Allah Alkur'ani ya sauka a cikin garin Aleru. Allah ya ƙara wa garin albarka, ya sa albarka. Halin da muke ciki a wannan ƙasa namu, babu abin da ya kamata mutum ya yi sai ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a kowane lokaci. Kana sanin matsayinka, kana gane yadda kake
Na'am.
idan ka gane matsayin Allah subhanahu wa ta'ala. Yadda mutum yake hidima da addinin Musulunci, yadda yake ba da lokaci zuwa ga addini, to haka matsayinsa yake a wurin Allah. Idan ka ga mutum cikin dukiyarsa baya rowa, yana ɗaukowa ya taimaka wa addinin Musulunci, to irin yadda ya ɗauki Allah subhanahu wa ta'ala da girma kenan a cikin zuciyarsa, kuma haka matsayinsa yake a wurin Allah, haka Allah zai ba shi sakamako. Idan yana da dukiya sai ya zama yana yi wa Allah rowa, to kenan Allah bai da kima da daraja a zuciyarsa. Idan ka ga mutum yana yi wa addini hidima, yana kamanta tsoron Allah, to yadda girman Allah yake a zuciyarsa haka yake.
Na'am.
Idan mutum Allah ya bashi hali irin wannan, sai ya zamanto bukin aure ya zo, sai ya zamanto ya kula da mutanen Allah, ce su za su zo su yi hidima a wurin bukina, alama ya nuna wannan mutum mutum ne na Allah. Wani idan ya samu irin wannan lokacin da yake da hali, zai kira ne a yi abin da ake yi na bukukuwa wadda ya saba wa shari'ar musulunci. Ya ku al'umman musulmi, kowane musulmi ya yi ƙoƙari inda duk ya samu kansa ya girmama Allah subhanahu wa ta'ala matuƙar girmamawa. A halin da muke ciki, wa'azuzzuka da ya gabata, idan ka zo sauraron wa'azi, to yi ƙoƙari ka ɗauki abin da ka samu cikin wa'azi.
Gaskiya ne.
Malam Muhammad Kabiru Gombe ya yi mana wa'azi, ya ja hankalinmu, kuma ya yi ƙoƙari ya nuna mana muhimmancin ainihin wato azkar.
Na'am.
Babu wani abu da mutum zai yi fiye da zikiri da ambaton Allah. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi wani hadisi, ya ce, idza marartum bi riyadil janna farta'u. Qalu wa ma riyadul janna? Qala hilaqu dhikr.
Na'am.
Manzon Allah ya ce idan kuka zo wucewa inda ake ambaton Allah, ma'ana in kun zo wucewa wurin da yake farfajiya ne na aljanna, dausayin aljanna, in kun zo wucewa kuka ga dausayin aljanna, to ku yi ɗan kalace. Kamar yanzu idan kaza ta fito tana yawo a bayan ƙasa, kaga tana neman abinci, inda duk ta wuce ta ga akwai alaman abinci za ta tsitsina ta ci, ta samu ta yi kalace. Idan dabba ya zo wucewa yana kiwo, in ya ga wuri mai yabanya, zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya yi kalace, ya samu abin da zai ci don ya rayu. To ku kuma al'umma musulmi, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, in kun wuce dausayin aljanna, kuka wuce kuka ga dausayin aljanna, to kar ku wuce sai kun yi kalace, kun tsaya, kun yi iya ƙoƙarinku ku ga cewa kuma kun samu rabonku na zuwa gidan aljanna. Ibn al-Qayyim yana cewa kenan ana samun dausayin aljanna a bayan ƙasa? Eh, ana samun dausayin aljanna a bayan ƙasa. Ina ne dausayin aljanna? Duk inda ake ambaton Allah, ake zikiri, to dausayin aljanna. Shi yasa wuri irin wannan idan an zo, babu wurin da ya kai shi alkhairi. Mala'iku suke kewaye wurin da ake ambaton Allah, sukan sanya fuka-fukinsu tun daga sama har ƙasa, ba tare da wani shaiɗani ya iya zuwa wannan wurin ba. Shi ya sa ma Allah subhanahu wa ta'ala yakan tura da mala'iku suna yawo a bayan ƙasa, suna neman inda ake ambaton Allah. Idan sun zo wurin, in sun gano wuri irin wannan, sai su gaya wa mala'iku ‘yan uwansu, ku zo ga wurin nan, ku taho ga wurin nan. Suna isowa sai su kewaye wurin, sai Allah ya tambaye su, alhalin ya fi su sanin abin da ke faruwa a wurin. Yaya kuka samu bayina, in ji Allah. Ce ya Allah, mun same su suna ambatonka. Me suke nema? Sai ce ya Allah, suna neman aljanna, suna neman gafaranka. Me suke nema a tsare su? Ce ya Allah, suna neman tsaro daga wuta. Farko tukunna Allah ya ce sun zo sun taru wurin ambatona, shin sun san ni ne?
Na'am.
Mala'iku su ya Allah, ba wanda ya san ka daga cikinsu, ba su taɓa ganin ka ba, sai dai sun yi imani da kai. Yaya da sun san Allah, da sun fi kowa jin tsoron Allah. Me suke nema? Suna neman aljanna. Sun san aljannan? Ce ya Allah, ba san aljanna ba. Yaya da a ce sun san aljanna, da ba abin da za su roƙa a wurin Allah banda aljanna. Sannan suna neman Allah ya tsare su gabarin shiga wuta. Sun san wuta? Sai mala'iku sai ya Allah, ba san wuta ba. Yaya da a ce sun san wuta da ƙunarta da zafinta? Ce ya Allah, da sun santa, da ba abin da za su nemi tsaro ka tsare su gabarin shi kamar neman tsari gabarin shiga wuta. Sai Allah ya ce wa mala'iku, tun da dai sun haɗu saboda ni, suna neman aljanna, suna neman gafara, to ina shaida muku na gafarta musu baki ɗaya. Sai wani mala'ika ce, ya Allah, da suka haɗu a wannan wuri akwai wani fa ya zo wucewa ne, shi ba cikinsu yake ba, da ya zo wucewa sai ya ratse, sai ya ga ana wa'azi kuma sai ya tsaya. Sai Allah ya ce hadda shi, shi ma an gafarta mishi.
Allahu akbar.
Wani ko a'a, ya zo ne irin wannan taro, bukatarsa Sanata Adamu Aliero ya gan shi ya san da shi. In ya leƙo suka haɗa ido, ce ranka shi daɗe, nima ina nan. Yana da wata buƙata ne a wurinsa.
Na'am.
Saboda haka shi kaga ba ya zo sauraron wa'azi ba ne, ya zo ne bukatarsa a wurin wanda ya zo sauraron wa'azi. Sai Allah ya ce shi ma har da shi an gafarta mishi.
Allahu akbar.
Tunda ya zo dai ya haƙura har ya saurari ayoyin Allah, to an gafarta mishi. Don haka ‘yan uwa, akwai wurin da ya kai wannan wuri albarka?
Babu.
Akwai wurin da ya kai wannan wuri alkhairi? Don haka sai kenan girmama irin wannan wuri alama ce ta tsoron Allah, alama ce ta imani. Ƙur'ani ya ce wa man yu'azzim sha'airallahi.
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Saboda haka sai kenan duk wanda ya girmama sha'airallah, wurare na ambaton Allah, wurare na ibada masu daraja, wurin da Allah ya ce a girmama, duk wanda ya girmama alama ce ta tsoron Allah. Ba mai girmama wurin wa'azi sai mai tsoron Allah. Ba mai zuwa wurin wa'azi sai mai tsoron Allah. Yanzu dubi inda wannan wuri ya shiru.
Allahu akbar.
Kowa yana sauraron jawabin nan, ba wai don jawabin mai jawabi ba, sai don ayoyin da ake karantawa.
Anna ala ru'usihim at-tayr.
Ɗazu Malam Muhammad Kabir Gombe na cewa inda da kafa yake magana da ya gaji, amma da yake zikiri har ce ke motsawa, ba gajiya a ciki. Kuma da yake ayoyin Allah kuke sauraro, ba ku gaji ba. Wani ma zai ce sai gari ya waye ko?
Ƙwarai.
Haka ne ko ba haka ba? Bai gaji ba saboda neman me? Neman lada a wurin Allah. Saboda haka ya ku bayin Allah, wannan zikiri da ambaton Allah ba abin wasa ba ne. Babu abin da ya kai zikiri. Mu yi ƙoƙari mu ci gaba da ambaton Allah kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni. Inda duk kaga musulmi sun haɗu, to ambaton Allah shine a gaba. Wajibi ne musulmai su san cewa ambaton Allah babu abin da ya kai shi daraja cikin ibada, ba abin da ya kai shi sauƙi, sannan kuma babu abin da ya kai shi ainihin wato girma. Saboda me? Littafin Allah Alƙur'ani ambato ne na Allah.
Ƙwarai.
Shi zikiri Alƙur'ani karanta shi ake yi, amma yana bukatan tsarki. Kana da maniyi a jikinka, baka yi tsarki ba, baka karanta Alƙur'ani. Mace na da jinin al'ada, ba ta karanta Alƙur'ani. Mutumin da ya zamanto kaga bai ainihin wato samu tsarki babba ba, Bai karanta Alkur'ani in ba ta wani wuri da larura ya kawo haka ba. Amma zikiri a kowane lokaci kana iya yi ko da baka da tsarki. Saboda haka Alkur'ani shine fiyayyen zikiri. Amma kuma lokacin da ainihin wato kake zaune, kana cikin tafiya kana zikiri, kana zaune kana zikiri, kana tsaye kana zikiri. Kai, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, shin ba zan ba ku ba labarin abin da yake ya fi komai alkhairi daga cikin ayyukanku, kuma shi ya fi tsarki, kuma shi ne Allah ya fi so, kuma shi ya fi daraja a wurin Ubangiji, kai ya fi kashe dukiya lada a wurin Allah? Ibnu Mas'ud yana cewa, wallahi in zama ina ambaton Allah da bakina ina zikiri ya fi in ɗauki dinari da azurfa in kashe saboda Allah.
Allahu akbar.
Saboda haka kai, manzon Allah ya ce zikirin nan ya fi ka gamu da abokin gabanka ya zaro takobi ya sare ka, ya sare ka ko ka sare shi. Ba abin da kake fata kaman ka kau da abokin gabanka. To zikiri, ambaton Allah, ya ma fi kau da abokin gaba lada a wurin Allah.
Allahu akbar.
Sannan manzon Allah ya ce, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, in ba ku labarin abin da ya fi duk wannan alkhairi, ma'ana shine ainihin wato ambaton Allah. Don haka babu wani aiki daga cikin ayyuka gaba ɗaya face akwai ambaton Allah a ciki. Ɗauki sallah na Juma'a. Allah madaukakin sarki ce, ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Na'am.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a, ya ku masu imani, in an kira ku zuwa ga sallar Juma'a, fas'au ila zikirillah, ku je zuwa ga zikirin Allah, zuwa ga ambaton Allah.
فاسعوا إلى
Kenan duk abin da ke cikin sallan zikiri ne. Motsa baki kana karanta ayoyin Allah menene? Zikiri ne. Kana tasbihi zikiri ne. Ka karanta Fatiha zikiri ne. Ka yi ruku'i zikiri ne. Ka ɗaukako zikiri ne. Ka je sujada zikiri ne. Saboda haka in an kira ku zuwa ga sallah, fas'au ila zikirillah wa zarul bai, ku ƙyale kasuwanci. Kenan a sai kaga Allah maɗaukakin sarki yana karantar da mu cewa sallar Juma'a in an je zikiri ne. To in ma kun idar da sallan bayan ba kwa cikin sallah, nan ma Allah ya ce kar ku bar zikiri. Fa iza qudiyatis salatu.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
To yanzu an idar da sallah, fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi. Bayan an idar da sallah kuma ku tafi bayan ƙasa a yi ta kasuwanci, wabtagu min fadlillah.
Na'am.
Ana nan ana kasuwanci, ana nan ana kasuwanci, sai Allah ya ce wazkurullaha kasiran, ku tuna da Allah tunawa mai yawa.
Wazkurullaha La'allakum
Shi yasa wata rana Abu Huraira ya zo kasuwa a Madina, sai ya samu 'yan kasuwa ana kasuwanci, ana saye da sayarwa. Sai ya ce, ya ku 'yan kasuwa, na ga kun shagala da yin kasuwanci, gashi nan can a masallaci ana rabon gadon da manzon Allah ya bari.
Allahu akbar.
Ana nan ana rabon gado da annabi ya bari, me kuke yi? Kowa na ɗiban rabonsa. 'Yan kasuwa kowa ya bar kasuwanci da gudu ya koma masallaci don ya ga ko ina ne rabon gadon da manzon Allah, wani irin gado ne manzon Allah ya bari. Suna zuwa masallaci sai suka samu wa'yan suna karatun Ƙur'ani, wasu na sallah, wasu na tasbihi. Sai suka rasa ina abin da annabin ya bari, ina gadon. Suka juyo wurin Abu Huraira, ya ka Abu Huraira, ka ce ana rabon gadon abin da annabi ya bari, mu mun bar kasuwa mun zo mu ɗibi rabonmu, ina ganiman, ina abin da annabi ya bari? Ya ce, da kuka zo masallaci me kuka samu? Ce mun samu waɗansu suna sallah, waɗansu suna karatun Ƙur'ani. Ce to abin da manzon Allah kenan ya bari.
Allahu akbar.
Saboda haka sai idan an idar da sallah ma, Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun. Ku ambaci Allah mai yawa. A sai kenan kaga ambaton Allah ko bayan idar da sallah ma, ambaton Allah yana da ainihin wato muhimmanci. Qur'ani ya gaya mana in an gama aikin haji, fa iza qadaytum manasikakum.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Saboda haka aikin haji ma Allah madaukakin sarki ya ce fa iza qadaytum manasikakum, bayan kun gama aikin haji, lokacin kuɗi ya ƙare, ba cin shinkafa kaza, an soma tunawa da ina? Da gida. Fa iza qadaytum manasikakum fazkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Ku tuna da Allah kamar yadda kuke tunawa da gida, kamar yadda kuke tunawa da iyayenku da iyalanku da kowa da kowa.
أو أشد ذكرا.
Ko ma ku tuna da Allah fiye da yadda kuke tunawa da gida da iyalanku. Saboda haka sai kenan kaga tunawa da Allah a kowane lokaci abin so ne. Kai, a cikin sallah ma Allah ya ce utlu ma uhiya ilaika.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة.
Sai Allah ya ce me?
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Sai Allah ya ce me?
ولذكر الله أكبر. والله يعلم ما تصنعون.
Saboda haka kenan idan ka zo cikin sallah ma Allah ya gaya wa manzon Allah utlu ma uhiya ilaika
من الكتاب وأقم الصلاة.
Saboda haka ka karanta abin da aka maka wahayi na littafin Alkur'ani, sannan ka tsaye da sallah.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Sai Allah ya ce me?
ولذكر الله أكبر.
Malamai suka ce sallah yana da wani fa'ida guda biyu. In dai mutum yana sallah tsakani da Allah, yana samun waɗansu fa'idodi guda biyu, amma fa'idan ɗaya ya fi ɗayan.
Na'am.
Inna salata tanha anil fashai wal munkar. Lalle sallah tana hana alfasha da mummunan aiki. In mutum yana sallah tsakani da Allah, zaka ga ya nitsu, baya shan giya, baya ƙarya, baya zina, baya luwaɗi. Tana raba shi da alfasha. Amma sai Allah ya ce wala zikrullahi akbar. Ambaton Allah shine mafi girma. Kenan bayan wannan fa'idan da sallah ke hanawa na alfasha da sauransu, sannan kuma akwai ambaton Allah a cikin sallah, wanda ambaton Allah shine mafi girma, shine mafi girman fa'idan da ake samu a cikin sallah. Saboda haka sai kenan kaga kenan Allah madaukakin sarki yana gwada mana in an tashi yin sallah a tuna da ambaton Allah. Har yanzu Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhallazina amanu idza laqitum
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا.
Na'am.
واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
To hatta abokanan gaba in an gamu da su, abinda ake nema shine ka ambaci Allah. Saboda haka sai kenan cikin ko ina komai Allah na son ka ambaci Allah ambato mai yawa. Inna fi khalqi samawati wal ard.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Ya suke?
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم.
Sai ce me?
ويتفكرون في خلق السماوات والأرض.
Rabbana.
ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Saboda haka sai kenan ko ina ana so ka ambaci Allah. Kana tafiya kana ambaton Allah, kana kwance kana ambaton Allah, kana tsaye kana ambaton Allah.
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة.
Saboda me?
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Saboda haka duk inda kake ka ambaci Allah. Ya ku bayin Allah, ina muku wasiya, ina muku nasiha, ina jan hankalinku da yawaita ambaton Allah, saboda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kasira.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
Sai ce me? Allah ya ce fazkuruni.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Allah ya ce innal muslimina wal muslimat.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات
Sai ce me? Sai ce me, alarama?
والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Sai ce me, alarama? Ka kusa. Kun ji su ko?
Na'am.
Saboda haka sai kenan in kana son ka zamanto daga cikin masu ambaton Allah, to sai ka tsaya, sai kuma ka dage. Wa zakirin Allah kathira wa zakirat. Malamai suka ce shine wanda ya tashi matansa da daddare, kowa na bacci, ke tashi, ta tashi, yi alwala, ta yi, suka kama tsayuwa cikin dare suka yi nafila, sai Allah ya rubuta su cikin wa zakirin Allah kasira wa zakirat.
Na'am. Allahu akbar.
Suna cikin masu ambaton Allah da yawa maza, masu ambaton Allah da yawa mata. Saboda haka babu abin da zai taimake mu sai mun koma zuwa ga Allah. Halin da muka samu kanmu a ciki, kana tafiya kana ambaton Allah, kana kwance kana ambaton Allah, kana tsaye kana ambaton Allah. Kai wanda kake takama zai kare ka shine wa? Jami'in tsaro, ɗan sanda ko soja, shi ma yanzu a cike yake da tsoro.
Ƙwarai.
Jami'in tsaro ya cika da tsoro.
Tsoro.
Yadda za gane haka, in ka zo roadblock za ka samu buhunhuna na yashi, ga bindiga kuma ga buhun yashi. Ah, to ga bindiga ga buhun yashi, yaya? Akwai tashin hankali ko babu?
Akwai.
To jami'in tsaro, ga sirri daga wurin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Tunda kai ma a tsorace kake, na gane, to wallahi gwandan komawa Allah.
Allahu akbar.
Kai ma ka koma wa Allah. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce duk mutumin da zai fito daga gidansa, in ya ce bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah, zai dawo gida lafiya lau, ba abin da zai faru da shi.
Akbar.
Waye wannan magana? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah. Alaihi wasallam.
Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Manzon Allah baya furuci bisa son rai, in yayi magana wahayi ne. Manzon Allah ya fito wurin yaƙi, ya rataye takwabinsa a jikin itaciya. Bayan ya rataye, sahabbai kowa na gefe, kowa na bacci. Annabi ya kwanta ya gida, shi ma bacci ya ɗauke shi.
Na'am.
Sai wani kafiri sai ya zagayo, annabi na bacci, sai ya ɗauki bindigan, ma'ana takwabin. Ɗan sanda ya yi bacci, an zo an ɗauki bindiga, ƙarfinsa ya ƙare ko bai ƙare ba?
Ƙare gaba
To wannan manzo ne, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi.
Allahu akbar.
Ana ɗaukan takwabin, kafirin sai ya tashi manzon Allah. Annabi na farkawa sai ya ga ga takwabinsa a hannun kafiri abokin gaba.
Misali.
Gashi a zare. Sai ya ce, Muhammadu, wa zai hana ni yau in halaka ka? Yana faɗi sai manzo Allah ya ce Allah. Yana faɗin Allah, sai ga takwabin ya faɗo daga hannun kafirin yana rawa. Sai manzo Allah sai ya ɗauki takwabin shi kuma ya ce, to ni wa zai hana ni ko in kashe ka?
Allah.
Ce Muhammadu, mun san ka mutumin kirki ne, Muhammadu ka yabe ni. Yana gaya wa manzon Allah haka, sai annabi ya ce je ka, na yafe ka.
Allahu akbar. Abokin gaba ya ɗauki bindiganka, ai ku shi kenan ko? Sai ya ce gaba ɗaya je ka, na yafe ka. Manzon Allah ya yafe mishi. Ya juya yana tafiya, in ya juya sai ya juyo. Ah, to ɗan sanda ya kama mai laifi, an je jeji, sai ce sauka je ka, an yafe ka. Kaga zai riƙa juyawa ya ga wani irin yafiya ce, me zai biyo baya? To annabi in yana yafewa da gaske ke. Sai da wannan bawan Allah ya tafi, an ce ya je garinsu. Yana zuwa garinsu sai ya ce, kafin ya tafi manzon Allah ya ce, tun da haka ne ka musulunta. Sai ce a ba zan musulunta ba, in za ka yafe ni ka yafe ni. Annabi ya ce je ka.
Allahu akbar.
Da ya zo wurin mutanen sai ce na fito daga wurin mutumin da ya fi kowa kirki a duniya.
Allahu akbar.
Kunji kunji kunji. An ce daga ƙarshe ya dawo kuma ya musulunta.
Allahu akbar.
Wannan abin da ke karantar da mu, in za ka fito daga gida ka yi addu'a, ka ce bismillahi tawakkaltu alallah. Daga nan kuma ka ɗauki bindiganka, ba zai hana ba ka samu abin da.